Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Gwagwarmayar ganin ƙasar ta dawo kan turbar mulkin dimokuraɗiyya da kuma kiran a saki shugaba Muhammad Bazoum da aka yi wa juyin mulki. Ƙungiyar FPJ na ɗaya daga cikinsu, kuma ta yi iƙirarin kai hari kan wani ayarin jami'an gwamnati a yankin Agadez tare da hallaka soja guda da kuma garkuwa da mutum biyar. Awal Ahmad Janyau ya tattauna da Alkasim Abdulrahman, masanin tsaro da diplomasiya a yankin Sahel.
Bisa halin da ƙasar take ciki, wani abu ne marasa daɗi. Kuma kamar yadda aka sani, ita ƙasar daga lokacin da ta samu 'yancin kai zuwa yanzu, ina ga an samu juyin mulki ya kai kamar sau biyar. Amma kamar wannan karan ne aka samu bayan an yi juyin mulki aka samu wasu mutane suka ɗauki makamai, tunda yanzu yau ana iya cewa ƙungiya wajen uku ke da kwai. Akwai ƙungiyar da ake kira da suna FPJ, akwai FPL da kuma CRR, wanda dukansu daga cikin abin da suke tambaya shine cewa a dawo da wancan tsohon shugaban ƙasar da soji suka sabke. Na ɗaya dai, abin yana ƙara wuta bisa kan wutacen da ke da kwai a cikin ƙasar. To wani abu ne wanda ƙasar bata taɓa ganin irin shi ba, karo na farko kenan.
To kamar ya kuke ganin makoman Nijar, ganin waɗannan ƙungiyoyi da suka rungumi mukamai da kai magana da har suke barazana?
To duka dai, ko da su wa'annan ƙungiyoyi ko wa'ancan wa'anda suke na kirarin jihadi, duka aksari ƙungiyoyi ne wanda suke cikin wasu ƙasashe makwabta. Yanzu wa'annan aksarin su suna cikin ƙasar Libya ne. Za su fito daga Libya su zo bakin iyaka, kamar irin yadda suka yi wannan na shugaban ƙaramar hukumar Bilma ya dawo, suka tare ayarin motocin shi, aka kashe mutane kuma aka kama shi da wasu mutane. To ina ga muddin ba a samu kwanciyar hankali ba cikin ƙasashe makwabta, to ta kowane irin ko ina kuma ita ma Nijar ana iya shigowa a yi mata barazana, duk irin da take ganin ita cikin ƙasar nata babu inda gurbin da irin waɗannan mutanen suke zamne.
Amma ba ganin za su iya ƙaruwa kuma, ganin yadda ita Nijar ke fama da matsaloli na 'yan bindiga da masu ikirarin jihadi?
Tabbas wasu wani abu ne ya shigo sabo wanda kuma dole sai an ƙara ɗaukar wasu matakai na tunkara haka nan. Abin da dai ke da daɗi daga ciki, babu wata ƙungiya ta ko wasu shugabanni na yankin al'ummomin da suka shiga cikin wannan magana, musamman abin da ya shahi bugaje da koda wasu sarakuna na ƙabilun Tubawa da sauransu, wanda su aksarinsu matasan nan da suka ɗauki makamai suka hito daga cikin yankunansu.
To ƙungiyoyin nan sun ce za su ci gaba da gwagwarmaya har sai sun ga an saki hambararren shugaban Bazoum da ake tsare da shi. Kama akwai wani abu da ya fito kila ku da kuke bibiyar lamuran ƙasar daga ɓangaren su hukumomin sojin Nijar?
No, abin da dai muke bibiya ko labarin da muke shi shine na ƙara ƙaimu, kusan an gama tawaga ta Prime Minister ta isa yankin bisa fara aikin man fetur a yankin, kuma da wasu tawagogi na ayarin sojoji da jami'ai da ake ba da labarin sun tunkari wuraren. Bani tsammanin za su zai karya musu lago, sai dai duk irin da za a zo a dawo, wani abu ne wanda yana buƙata a yi aiki in an ciza a busa, kuma da magana wadda ta shahi sasantawa da kuma ita magana wadda ta shahi sojin.
Alkasim Abdulrahman kenan, masanin tsaro da diplomasiya a yankin Sahel.